Ka nemo LCM ɗin 106 da 78. Dan Allah yanzu faɗa min, ta yaya za mu iya bin wancan hanyar mu nemo? Saboda yanzu kafin ka samo multiple ɗin, kafin ma ka fara samo multiple masu kama wannan common ɗin, ina ji sai ka tafi anan ya kai tafiya 50. Anan ma kusan haka. So tafiyan da yawa, yaya za ka yi wannan aikin wahalar? Ya yi yawa. So anan sai ka yi layi haka. A cikin wannan bidiyon mun kuma za mu koyi yadda ake nemo LCM ta hanyoyi guda biyu. Wannan LCM ɗin, ina so ka nutsu ka iya abun nan da kyau, saboda akwai logical videos da yawa da za mu zo mu yi su ta yadda ba za ka taɓa iya nemo amsan wannan bidiyon ba sai ka iya nemo LCM. Like LCM, za ka kalli yadda ake amfani da LCM a real life. Dama baka manta ba, a farkon channel ɗin nan na ce LCM, channel ɗinmu nan, ƙarfin mu, priority mu zai zama cewa koyar da maths a real life, real life application of mathematics ne. So tun da wannan maganan haka ne, kuma zan tsaya akan wannan magana. Yaya ma ake amfani da LCM a cikin rayuwa? Shin wannan LCM ɗin da muka raina, wai akwai ma inda ake aiki da shi a cikin rayuwa? To a cikin wannan bidiyon duk za kalla. In akwai za kalla, balle akwai su da yawa. So yanzu farko anan ina so ka gane me ma'anar lowest. A last video da ya gabata na maths, in baka kalla ba, zan sa link ɗin a cikin description ɗin wannan bidiyon. Na koyar da common multiple. Na koyar da common multiple, kuma fahimta na, ko kuma in ce assumption ɗina, shine ka iya common multiple. Yanzu lowest ne kawai, abun guda ɗaya ne, amma bari in ɗan yi shi a gurguje. Misali, idan aka ce find the LCM of 8 and 6, ka nemo LCM na 8 da 6. Me ma'anar LCM? Ana fassara shi, in kana so ka sa shi aikace, daga ƙarshe ake farawa. Fassara kalmar zai fara zuwa ta baya ne, daga nan sai ka zo nan, sai ka zo nan. So za mu fara fassara multiple. Farko sai ka nemo multiple ɗin su biyu. Sai in ce 8, ninkin 8. Ma'anar multiple shine ninki. Takwas sau ɗaya takwas, sau biyu takwas, sau biyu 16, takwas sau uku 24. Haka za ka yi ta yi: 32, 40, 48, 56, 64, 70 da nawa, 72, 80. Misali, sai ka tsaya nan. Ba iyakacin multiple ɗin, sun tafiya suka yi ta yi ba iyaka, sun yi ta tafiya ne kawai illa masha Allahu. So infinity shine sun tafi ba iyaka. So anan sai kuma 6, shida sau ɗaya, sau biyu, shida sau uku, misali shi ma mu nemo guda 10 farko. Wannan na nemo guda 10 farko ne, wannan ma guda 10 farko. So yanzu wannan ka nemo mene? Ka nemo multiple. Multiple shine ninki. Mun nemo ninkin takwas. Takwas sau ɗaya, takwas sau biyu, takwas sau uku, takwas sau huɗu, haka haka har babu ƙarshe. Sai muka nemo mene? Ninkin shida. Wannan shidan kenan. Shida sau ɗaya, shida sau biyu, shida sau uku, shida sau huɗu. Muna rubuta amsosin a nan. Shida sau biyar 30, sau shida 36, ga sunan haka suma. Mun gama da multiple. Saura kalman common. Ma'anan common shine abin da akwai a na sama, akwai kuma na ƙasa. So yanzu common a nan, ku lura, 24 gashi a nan, gashi a nan. 48 gashi a nan, gashi a nan. Sai mene? To mu ɗauka shi kenan. Da aka samu da yawa fa in kai ta tafiya. So a nan tambayan kuma sai mene? Mun gama da common. Common su ne wanda akwai suka yi tarayya, sun yi tarayya a nan, da shi a nan masu akwai shi. Sai nan lowest. Lowest a cikin wayannan common din, wanne ne dan ficicili, wanne ne mafi ƙarami? Kun ga wannan ne, saboda in ka dawo ba za ka sake samun wani ba. In kai ta tafiya gaba kuma za su yi ta girma ne common ɗinka. So common ɗinka shine wannan ɗan ƙararramin, lowest ɗin kenan. Lowest gashi nan. So sai ka ce LCM of 8 and 6 is 24. Wannan shine lowest common multiple fa.
Kenan lowest ɗin kenan, lowest, mafi karanci, mafi ɗan ƙararrami a cikinsu wanda ka fara karo da shi. Da ka yi ta karo da wasu da yawa ma a gaban kai ta tafiya. Yanzu ka ƙara haka, da ka sake samun wasu. So kun san me yasa bara a ce highest common multiple ba? Ka san dalilin da yasa bara a ce highest common multiple ba? Ka sami a comment section. In baka sani ba, bari in faɗa maka dalilin da yasa ba za a ce highest, ba za a taɓa cewa highest common multiple ba, shine highest din bai da iyaka, tafiya ya yi. Yanzu wannan number bai da ƙarshe, zai zo ne ƙaru, ya ta ƙaruwa har ga malala gashin tinkiya. Yanzu nan tun muna 80, da ka zo ka samu multiple na 10,000. Akwai multiple da ka samun multiple a 8,000, akwai multiple 8,000 ma multiple din wannan ne. Miliyan 8 multiple din wannan ne. Biliyan 8 multiple din wannan ne. Trillion 8 multiple din 8 ne, ninkin takwas ne. In ka ninka takwas sau dubu wani abu, dai baka har da ka tafi trillion 8, quadrillion haka. To bai da iyaka. So tun da bai da iyaka, na kasan ma bai da iyaka, to ba za ka ce a nemo highest common multiple ba. A ina da samu multiple bayan abun tafiya yake babu ƙarshe? So sai dai ka ce lowest common multiple. Da fatan kun gane wannan karatu. So wannan shine hanya na farko. Misali, in aka ce maka nemo, bari in example na biyu: find the LCM of 6, ina yawan son san 6, bari sa 5 and 7. So yanzu anan highest common LCM ɗina, anan lowest common multiple, in nan nemo nau'in nan guda biyu. So anan sai rubuta 5 a farko, sai in nemo mishi mene? Multiple, ninki. Biyar sau ɗaya biyar, biyar sau biyu 10, biyar sau uku 15, biyar sau hudu 20. Tafiya suka yi ta yi, amma na tsaya a guda 12n farko. So idan zan nemo na bakwai farko, sai in rubuta bakwai sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Ma ya ta tafiya da haka, ka nemo multiples, ninki. Saura common. Common wanne ne akwai a sama da ƙasa? Akwai 35. Tun dai daga nan dai ban yi kalla wani ba sai 35 a nan, gashi a nan. Sai wanne? In ka dawo baya, babu, babu. So kun ga shi guda ɗaya ne ma a farko, sai ka yi ta tafiya da yawa da ka sake samun wasu anan. So kun ga ɗaya ne dama kawai, to shine lowest ɗin. Da akwai wasu manya-manyan lambobi, to baran ɗauko manya ba, dan zaɓa ƙararramin cikin su ne. To yanzu ɗaya ne ma na samu. So LCM of 5 and 7 ko equal to 35. Ka nemo LCM. Na san wasu ku za su yi tunani, to yayi kuma yanzu idan aka ce nemo LCM, na rinka yin wannan aikin wahalan kenan, in yi ta tafiya, in yi ta tafiya har sai na yi karo da multiples ɗin. Zan koya maka hanyar nemo LCM ɗin nambobi, ko da ce nambobin manyan nambobi ne. Shine last abin da zan yi anan. Method 2, method na biyu kenan. Misali, sai aka ce maka find the LCM of 106 and 78. Ka nemo LCM ɗin 106 da 78. Dan Allah yanzu faɗa min, ta yaya za mu iya bin wancan hanyar mu nemo? Saboda yanzu kafin ka samo multiple ɗin, kafin ma ka fara samo multiple masu kama wannan common ɗin, ina ji sai ka tafi anan ya kai tafiya 50, anan ma kusan haka. So tafiyan da yawa, yayi za ka yi wannan aikin wahalar? Yayi yawa. So anan sai ka yi layi haka, sai ka rubuta 106 nan anan, 78 anan. Akwai wani abun da na koyar a channel ɗin nan a bidiyo na na farko, zan aje maka link din a cikin bidiyon nan in ba kalle shi ba. Na ce duk number da ƙarshen sa ya zama 0 ko 2 ko 4 ko 6 ko 8, wannan number even number ne. Sunan shi mene? Even number. Even number kuma number ne wanda biyu zai shiga cikin sa ba ragowa. So yanzu ƙarshen number nan shida ne, ya gwada cewa biyu zai, ƙarshen sa shida ne, ya gwada cewa biyu zai shiga ciki ba ragowa. Wannan ma ƙarshen sa takwas ne, ga takwas a nan, ya gwada cewa biyu zai shiga cikin su duka biyu ba ragowa, sai ka sa biyu a nan. Za ka nemo number da zai shiga cikin su duka biyu babu ragowa ne, ka yi ta ƙoƙari ka nema har sai ka rasa. Kar ka yi saurin cewa babu, kuma yawanci akwai. So number da zai shiga cikin nan ba ragowa kuma ya shiga cikin nan ba ragowa, Mun ce biyu. Sai ka ce to sau nawa biyu zai shiga cikin 106? In kana da calculator, ka rubuta 106 divide by 2. In kai zai baka 53 a nan. Nan ma sai ka ce biyu 78 a raba shi gida biyu, divide by 2. Zai shiga nan sau uku da ragowan ɗaya, zai shiga 18 kuma tara ne. So yanzu haka anan kenan. So biyu zai shiga cikin wayannan su ma, sai ka duba ƙarshen wannan uku ne, ba uku anan. Biyu ba zai shiga cikin namban nan ba. In ka raba namban nan da biyu, zaka samu raguwa saboda babu uku a cikin jerin nambobin. Nan ma tara shine namban ƙarshe, babu tara a cikin nambobin. So da yafu biyu ba zai shiga cikin wannan ba. To uku fa? Uku ba zai shiga cikin wannan ba, amma uku zai shiga cikin wannan. So hikimar shine idan ka zo matakin da ka rasa abin da zai sake shiga ciki, kawai sai ka ɗauko wannan babban kenan. Da ka yi ɗauko babban, sai mu ɗauko, sai ka sa 53 a nan. Sai ka ce 53 zai shiga cikin 53, ma'ana dai 53 ɗin nan divide by 53 a nan, amsan 1 zai baka. Amma 53 ba zai shiga cikin nan ba, sai ka sauko da 39 ɗinka ya sauko ƙasa. In ba zai iya shiga ciki ba, ya sauko ƙasa, ya haƙuri ya sauko ƙasa. So a nan in nan ba ya zama 1, alhamdulillah, dama fatan mu kenan ya dawo 1. So yanzu anan 39 ne rage, sai ka kawo 39 anan. Wannan ɗayan ka sake sauko da shi ƙasa, sai ka ce 39 zai shiga cikin 39 sau nawa? Ma'ana dai wannan divide by wannan zai baka 1 ne shi ma. So idan nan duka suka zama 1, ka nemo LCM. Ta yaya ka nemo LCM? Wa'innan nambobin kan su ne LCM. Shine 2 times 53 times 39. So in kai punching calculator, duk abin da baka shine amsan. Ya bada 4134. Wannan shine LCM din. Wannan shine LCM din, lowest common multiple kenan. Kuma da ka iya tabbatar da amsan ka daidai ne. Misali, in ka rubuta 4134 divide by 106, amsan da zai baka babu point, zai kama maka number ne mara point a calculator. Haka in ka sake rubuta 4134 divide by 78, shi ma zai kawo maka abin da bai da point. Da ka iya tabbatar da amsan ka haka. So ga misali na biyu nan a wannan method din, saboda ina so ka fahimci wannan. Wannan shine reliable hanya, hanyar da bai da matsala. 100, ka nemo LCM din 84 da 100. Kana jin mutum ya ce ka nemo LCM, sai ya baka wasu manya-manyan number, aka baka wasu big numbers a nan, to kar ma ka tsaya bin wancan hanyar farkon. Wannan method din shine reliable. Ko misali a ce ka nemo LCM din 84, 100, and aka maka number uku a ce ka nemo LCM din su, wannan hanyar shine reliable hanya din. So yanzu anan sai ka rubuta 84 anan, ka rubuta 100 anan. Ƙarshe nan 4 ne, ƙarshe nan 0 ne. 4 gashi anan, yana gwada biyu zai shiga number nan dukkan sa ba raguwa. 0 nan ƙarshen sa ga 0 anan, yana gwada dukkan number nan biyu zai shiga ba raguwa, sai ka kawo biyu anan. In biyu ba zai shiga ba, za ka iya duba uku fa, ko uku zai shiga ciki. In uku ba zai shiga ciki ba, ka duba huɗu. Haka ana so ka dudduba numbers. So anan biyu zai shiga cikin nan sau 42 ne, biyu zai shiga cikin nan sau 50 ne. Me zai sake shiga cikin su? Nan ƙarshen sa biyu, nan ƙarshe 0. Ga biyun ga 0, yana gwada biyu zai shiga cikin dukansu. Ka kawo biyu kuma. Biyu zai shiga nan sau 21, biyu zai shiga nan sau 25. Me zai shiga cikin su duka biyu a tare ba ragowa? Babu, babu. So tunda babu, sai ka kawo 21 farko. In uku zai shiga, uku da kawo nan fa. Misali uku zai shiga ciki, sai ka kawo uku anan. So amma tunda uku ba zai shiga ba, sai ka kawo 21. 21 zai shiga cikin nan, ma'ana shine nan 21 divide by 1 nan, amsan 1 ne. Ba zai shiga cikin nan ba saboda akwai raguwa, sai ka sauko da 25 din. Sai ka ce to yanzu anan wannan ya halaka, dama damuwar mu shine dawo 1, saura wannan, sai ka kawo 25 anan. 1 ɗin nan sai ka sake sauko da shi ƙasa, sai ka ce 25 zai shiga cikin 25, ma'ana dai wannan 25 din divide by wannan number 1 zai baka. So in aka zo level din da duka suka dawo 1, ka nemo amsa. LCM ɗinka, duka nambobin da ka yi amfani da su wajen aiki, kayan aiki su ne LCM ɗinka. Waɗannan su ne ma'aikatanmu. So anan muna da 2, wannan anan muna da 2 times wannan 2 ɗin times wannan times 21 times 25. A nan zai baka 4. 4 in kai times wannan 100 ne, zai baka 2100 ne. Shine LCM ɗin. So in nambobi guda uku ne, yanzu last example da zan yi shine nambobi guda uku, mai numbers guda uku. So yanzu anan wannan Layi uku da ka musu. A nan sai ka sa 30 a nan, 36 a nan, 48 a nan. Sai yanzu a nan sai ka duba me zai shiga cikin su duka ba ragowa. In ka lura, 0 ne nan, yana gwada biyu zai shiga nan ba ragowa, even number ne. 6 ne nan, yana gwada biyu zai shiga nan ba ragowa. 8 ne nan, kun ga duka even numbers ne, so sai mu kawo biyu a nan. 30 a raba shi gida biyu, 30 a raba shi gida biyu, 15. Ko kuma ka ce sau nawa biyu zai shiga cikin 30, duk magana iri ɗaya. 36 a raba shi gida biyu, 18. Ko kuma ka ce biyu zai shiga cikin nan, guda nawa ne biyu a cikin 36? So nan ma haka zai baka 24 ne. So at this point, biyu ba zai shiga cikin su duka ba. Biyu ba zai shiga cikin 15 ba, amma zai shiga cikin 18, kuma zai shiga cikin 24. Sai ka ajiye maganan biyu. Uku fa? Uku zai shiga cikin wannan, zai shiga cikin wannan, zai shiga cikin wannan. Sai mu kawo uku. Ana kawo uku fa, har huɗu ana kawowa. Kuma ka tabbatar kafin ka fara kawo manyan namban kana sare su da shi, ka tabbatar ka yi wannan binciken. Uku zai shiga cikin 15 sau biyar ne. Ma'ana 15 a raba shi gida uku biyar ne. 18 a raba shi gida uku shida ne. 24 a raba shi gida uku takwas ne. So daga nan babu abun da zai shiga cikin su duka a tare. Duk yadda kai, in ka duba biyar sai dai shiga cikin nan, banda wa'innan. So sai kawo biyar ɗin. Na kawo biyar saboda ina so ya zo ya halaka wannan ne. Sai ka ce biyar a raba shi wa biyar, 5 divide by 5, ko kuma ka ce biyar zai shiga cikin biyar sau nawa? Sau ɗaya ne. Ba zai shiga cikin nan ba, kar ka yi barna, ka saukar da wannan ƙasa. Ba zai shiga cikin nan ba, ka saukar da wannan ƙasa. Nan ya zama ɗaya, hankalinmu ya kwanta. Da mu shine duka su zama ɗaya, sai mun dage mun halaka su. So ɗayan nan sai ka kawo shida nan, saboda shidan ya zo ya kori wannan. Wannan ɗaya tun da ya dawo ɗaya, sake saukar da shi ƙasa. Shida zai shiga cikin shida nan sau ɗaya ne. Shida ba zai shiga cikin takwas ba, tun da ba zai shiga ba, sake saukar da takwas ɗin. In ka lura, tun daga nan nake saukar da takwas. A nan shida da takwas sun sauko ƙasa. A nan Allah ya rasuwa wa shida, takwas ya sake, wannan shi ya fi tsawon kwana. So a nan sai ka zo ka kawo takwas a nan. Wannan ɗayan ya sauko ƙasa, wannan ya sauko. Takwas a cikin takwas sau ɗaya ne. In aka zo level ɗin da duka sun dawo ɗaya, ka nemo LCM. Ma'aikatan ka su suka nemo LCM, ga su nan. Sai ka ce biyu, wannan biyu sau uku, sau wannan biyar ɗin, sau wannan shidan, sau wannan takwas ɗin. A nan yanzu idan ka zo nan, kana da 15 a nan, kana da 30 a nan. 30 times 8 times 6, kana da 240 times 6. 240 times 6, 0, 24, 4, 2, 12, 14. In na yi daidai, amsa na 1440 ne. So LCM equal to 1440. Wannan shine lowest common multiple. Wai nambobi guda uku nan, mafi ƙarancin inda dukansu za su shiga ciki babu ragowa, lowest common multiple ɗinsa shine 1440. Wannan shine number a duniya mafi karanci, ɗan ƙararramin number, ɗan jaririn number wanda 30 zai shiga cikinsa ba ragowa, 36 zai shiga ciki ba ragowa, sa'annan 48 shi ma zai shiga ciki babu ragowa. Ma'anan LCM a wani fuska kenan, number da ya fi kowane number karanci a duniya, most smallest, wanda waɗannan ɗin za su shiga cikinsa, za su yi dividing ɗin shi ba raguwa. In ka ce 1440 over 30, divide by 30, ba raguwa, ba point a calculator. 1440 divide by 36, ba point a calculator. 1440 divide by 48, ba point a calculator. Dan ƙararramin cikin su yanzu ka ga nan 1440 nan, da za ka rage ɗaya, misali ka ce minus 1, sai ya koma 1439 ko? To ko za ka yi yaya, wa'annan lambobin duka ba za su shiga ciki ba raguwa ba. Kuma kai ta ƙasa har ka dawo zero, ba za ka taɓa samun number wanda za su shiga ciki ba raguwa ba. Ma'anar LCM a wani fiska kenan in ka kalle shi ta wani point. Duk da mu zo a logical video inda ake aiki da su a rayuwa, real life application ɗinsu ya fi waje guda 50, kuma Allah da duka sai na kawo a channel ɗin nan. In ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna mana like, ka yi comment. A ga tambaya, ga tambaya, ku yi haƙuri, akwai ɗan question ai. LCM of 84, 60 and 48. Tambayan farko. Tambaya na biyu, LCM of 204 and 304. Shikenan. A amsa min, ayi comment, ayi sharing, ayi liking. Liking most important. Mun gode.